Akwai waɗansu abubuwa guda uku, in dai mutum yana so ya gama da duniya lafiya, to ya kiyaye zubar hawayen mutane uku. Matuƙar kana so ka zauna lafiya, ka gama da duniya lafiya, ka kiyaye zubar hawayen mutane guda uku. Kuma wani iko na Allah, wa'annan mutanen nan guda uku, sakayyar su tun daga nan duniya take farawa, ba sai gobe kiyama ba. Akwai daga cikin nau'uka na zunubai da za ka yi, Allah sai ya jinkirta maka sai ka koma zuwa gare shi ne a yi maka sakayya da abin da ka aikata. Amma su waɗannan ainihin zunuban, kurakuran, musibobin, zubar da hawayen na mutane guda uku, in kai shi, to wallahi a wannan duniya sai ka ɗanɗani abin da ka yi ɗin, sai ka ga sakayya, sannan kuma azaba tana jiran ka a ranar gobe kiyama. Mutum na farko, ka kiyayi zubar da hawaye na mutumin da ya kyautata maka, ya karrama ka, ya ƙarfafe ka, ya zaɓe ka, ya fifita ka, wanda ya zama maka sabab sila na zuwa ga ko kaiwa ga matsayin da kake a kai. Ka kiyaye wannan, ka sa shi saboda cutarwarka da musgunawarka da rashin biyayyarka da rashin isaninka, har su kai ga ka kai makura wurin cutar da shi, har a ce ya hawaye saboda baƙin cikin abin da ka yi mishi. To wallahi ka kiyaye wannan zuba hawaye. Ya ce Allah ya isa ko kuma bai ce ba. Min sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ittaqi sharra man ahsanta ilai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ji tsoron sharrin mutumin da ka kyautata mishi, wani lokaci mutumin da ka zaɓe shi ka fifita shi akan duk sauran waɗanda ke tare da kai. Idan ya maka wani abu, wallahi sai ka ci wai kushi din, wai yaya, wai yaya. Irin waɗannan duk kai sababin zubar hawayensu, to ka jira naka hawayen zai zuba labudda ne wallahi, kuma a duniya abin zaka gani kafin gobe kiyama. Shine mutum na farko. Mutum na biyu su ne iyayenka. Duk wanda ya zama sabab, duk wanda ya zama sabab na zubar da hawaye na iyayen shi, wallahi ba sai kafin kiyama ne Allah sai ka gani. Allah ka yafe mana baki da. Tun daga nan duniya sai ka ga yadda kaga iyayenka sun yi kuka saboda bakin cikinka. Annabi ce barru aba akum tabarrakum abana akum, ku yi biyayya ga iyayenku, sai iyayenku su yi biyayya zuwa gare ku. Kenan ashe idan ka bi, ka yi da'a, ka kyautata, wa wasainal insana bi walidayhi ihsana, kuma wasiya ga ɗan adam, ga mutum game da iyayensa guda biyu cewa ya kyautata musu. Allah yana so ya ƙara gawo maka me yasa daga cikin hikimar da yasa Allah ya ce ka kyauta ma iyayenka, sai ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Mahaifiyarsa, mahaifiyarka, mahaifiyarki ta ɗauki cikin ka rauni bisa wani rauni har tsawon watanni 9, ciwo, zazzaɓi, amai, ƙarin ruwa, kwanci asibiti, ilan wata ma operation, har ya zama dalilin zuwan ka duniya. Sai kuma da ƙarshe sai ka ce kai kana so ka yi rashin sakayya ta alheri ga wanda ya maka wannan, wanda ya zama dalilin samuwarka. Kuma wahalar bata tsaya nan ba, sai Allah ce wa fisaluhu fi amai, kuma suka rene ka, suka rene ki har tsawon shekaru 2. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, ɗaukar cikin da renon cikin wajen wata 30. Ganin haka sai Allah ce anishkurli, ka gode mu. Ya kai ɗa, ya ke iya, sai Allah ce ka gode min farko. Sai Allah ya ce summa ai summa man siwa, sai Allah ce wal walidayka, ka gode mun Maka gode ma iyayenka. Ya za ka nuna godiya ga iyayenka? Menene godiya ga iyaye? Ya za iyayenka su gane cewa ka gode a matsayinka na ɗa? Ka girmama su. Muryarka kullum ta zama tana ƙasa da tasu. Kar ka riƙa magana ka ahead of your parents. You should not do that. Ka suna zaune kana tsaye, ka zauna inda suke zaune. Waqfir lahuma janaha zulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ka nuna musu kai ɗa ne. Ka riƙa yi musu addu'a. Addu'ar ‘ya'ya ga iyayensu mustajaba, karɓaɓɓiya ce, karɓaɓɓiya ce. Karɓaɓɓiya ce. Shi yasa Ubangiji ya wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kuma Ubangijinka ya hukunta, ya tabbatar cewa kada ku bauta kowa in ba shi ba. Game da iyayenka ɗin nan guda biyu, Allah ce ka kyautata musu. Kuma har akwai wani gargaɗi da Allah ya mana da yake cewa in ma ya baluganna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma, sai Allah ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Da za a ci kai sa shi ma arziki ne a ce mutum nawa suke kuka su yi baƙin ciki, sun samu ni'ima, sun samu gataci, sun ɗaukaka, sun sharrafa, amma ba iyayensu su ga sakamakon da Allah ya kai ɗan da suka haifa. To in ka yi arzikin dacewa da a ce yau ga shi kana raye, iyayenka kuma suna raye, wannan ba ƙaramin arziki ba. Nemi addu'arsu, kyautata masu, kai wasu ziyara, ka girmama ra'ayinsu wanda bai sa abin umarnin Allah ba. Shi sa Ubangiji ce to in ma ɗaya daga cikin iyayenka girma ya zo mai shekaru da yawa, za ku isko wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala ya'qilun. Duk wanda muka rayar da shi ya daɗe a duniya, ya tsufa, ya manyanta, Allah ce za mu tauye shi ga halitta, za mu tauye shi ga halitta. So abin da za ga mutum tun daga yanayi na normal mutum har ya zo ya fara yin abu kuma a to yanayi na tsufa sai ya shiga. Sai Allah ce fala taqul lahumu uffin. Da za ka ga yanayi na tsufa tare da iyayen, kar ka ce kai ki wannan kar kar. Wallahi Allah sai ce fala taqul lahumu uffin, kar ka ce musu tir, wala tanharhuma, kada kuma kai musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima. Sai Ubangiji subhanahu wataala ce ka gaya musu magana ta daraja, ta daraja. Kada muryarka ta zama ahead of your parent, ahead of iyayenki, iyayenka. Da yawa na ga wanda suke kuka bayan rasuwar iyayen, abin da ya kamata su yi ba, abin da suka gaya musu bai su bi ba, sun ga abin kuma yanzu ba su daman su je gare su. Kuma babu wani mutum da zai so ka a duniya ya yi burin ka fi shi a duniya idan ba iyayenka ba. Iyayenka ne kawai a duniya suka yi da su haifi ɗaɗin ya fi su, amma duk wanda ka gani bai da ka fi shi ba. To wallahi tallahi duk wanda ya sakaci, duk wanda ya kuskure ya zamanto ya zama saboda kurakuran shi da izgilanci da wulakanci da cin mutunci ga iyayen shi, zama iyayen shi na yin hawaye saboda kurakuran shi. To wallahi tallahi duniya ba za ta yi maka kyau ba, duniya ba za ta yi maka daidai ba. Kuma kafin ka koma ga Allah za ka ga abinka. To don kana da iyayenka, nemi addu'ar su, kuma kai ma kai musu addu'a. Duk abin da ka samu, in kai ma'aikaci ne, ka zo ka aje abin alherin ka gare su, su sa maka albarka. Nemi shawararsu, nemi tunaninsu. Kowace rana ka tashi, idan suna nesa da kai, ɗauki waya kira su: Hajiya, Malam, Baba, Alhaji, An tashi lafiya, ya gajiya, lafiya, kuna lafiya, lafiya, Allah ya taimaka, Allah ya tsare, Allah ya sa dace. Addu'an su karɓaɓɓiya ce gare ka. To yanzu in ka tambaye shi kwanan shi kaza, watan shi kaza, wallahi an sha a kira wata ce rabanta da ɗanta kaza, rabanta da ya kira ta kaza. Ba magana zuwa ba, wayar ma a daga a ce hello, ina kwana mama, ko ina kwana alhaji, ko ina kwana hajiya, babu. Balle a ziyarce su, balle a taimake su, balle a karfafe su. Baya ma so a ga iyayen shi saboda baya da adalci, baka da adalci, ba kyautata musu ba yadda za su zama presentable. Allah ya sa mu dace. Mutum na uku shine ka kiyaye zubar hawayen mutumin da ka zalunce shi. Ka ji tsoro, wallahi ka kiyaye, wallahi tallahi ka ji tsoron mutumin da ka zalunce shi ya yi hawaye saboda zaluntar sa da kai. Wallahi ka ji tsoron wannan hawaye, domin wallahi tallahi wannan hawayen da ka zubar na wanda ka zalunta ba za su tafi a banza ba, kuma tun a duniya sai kaga sakayya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Domin addu'ar wanda aka zalunta ba ta da shamaki. Da zarar mutum ya daga hannu ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, ko ce ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Arhamar Rahim, ya Arhamar Rahim, ya Arhamar Rahim. Allah kaga wani ya fi ƙarfi na, ya zalunce ya yi min kaza, Allah ba ni daidai zan yi. Ba ka da yadda za ka ce wa mutum la haula wala quwwata illa billahi zalunce ka, wai ya ga daidai. Har hadisul qudsi Allah yana cewa la ansurannaka walau ba'da hinin. Idan dai mutum ya cuce ka, ya zalunce ka, kai Allah ya isa, ya ce Allah ya ce wallahi sai da Ubangiji ya rantsuwa da Allah da kanshi, ya ce la ansurannaka, wallahi zan taimake ka, wallahi zan taimake ka, walau ba da hinin, ko da bayan wani lokaci, ko da immediate a wannan lokacin ba ga sa kayya akan zaluncin da aka yi maka. Kuma na sha faɗa da yawa wasu wayanda suke yin zaluncin sai kuma Allah ya sha makantar da su, su kasa gane ta wace hanya ce Allah yake kama su. Allah yana da hanyoyin kamu da yawa. Ana iya jarraba ka da musibabbiyar mace, kai ba ma matarka ba, sai wata abu da ta zama maka bala'i, nan da za a ji maka musibarka. Ko a haɗa ka da wani kangararren ɗa, ko kuma mai lalura iri kaza, kullum kana asibiti kaza. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar yake cewa idan akwai shu'umci to ana samun shi ne a abubuwa uku: fa fil fars, fa fil dar, fa fil mar'a. Ana iya samun shu'umin abun hawa, a jarabe ka da abun hawa, in kai mawadaci ne ka sai shi miliyan 100 da kaza, a saci, an je kawai ya ƙone. Ana ciki ta tafiya da iyalinka da kazanka a yi accident su ƙone su halaka. Hanyoyin kamu suna da yawa. Ka aje kuɗi a ɗauki, ka je ka sai abu, ka haɗu da yan 419, ka je a can kai asara kaza kaza. Hanyoyin kamun Allah suna da yawa. To in ba a yi sa'a ba kuma wallahi a kasa ana ka gane. Ana iya samun shu'umin abun hawa, ana iya samun shu'umin gida, ya zama musibabbin gida ga mutanen gida. Kisa sun gabata.